Assalamu alaikum. A yau insha Allah a wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda za ku yi amfani ma'ana da candle guda biyar wajen shiga market. Ma'ana wannan strategy zai nuna ma cewa yadda za ka samu candle guda biyar a cash 1000. Ma'ana idan ya kasance market ta yi spike, a lokacin da ta yi spike, to kana da damar da za ka iya samun candle guda biyar wanda za ka shiga entry ɗinka na selling, ma'ana kai selling ɗinka, tunda boom kamar sama yake, spike kenan, za ka zo me ka yi selling ɗinka market ɗinka. Misali, kamar yanzu mu je 1 minute. Idan kuka duba 1 minute, za ku ga cewa spike ɗin da yake yi ƙasa ne, down. Sannan ainihin structure market ɗin, moving ɗin kamar sama ne, uptrend kenan. So wannan zai baka damar ka kama candle guda biyar wanda ya ishe ka a market, ka samu market ɗin, ka samu abin da za ka samu a iya candle guda biyar. Ya danganta da lot size ɗin da kake aiki da shi. Idan kana da account sosai wanda zai baka dama ka sami profit sosai, to ya ishe ka. Bara mu nuna muku misali. Kamar yanzu muna kan yanzu mu je 4 hour mu ga structure na market ɗin. Market ɗin mu is down trend. Idan muka duba, is down trend, still now is down trend. 1 hour is down trend. 30 minutes idan muka zo market ɗin mu muka duba, is down trend. To sai ka dawo mai 1 minute ɗinka. 1 minute ɗinka kana zuwa tare da ɓata lokaci ba za ka zo misali yanzu, misali bara yanzu da ana yanzu idan kuka duba tun daga nan, idan ka duba a duk yayin da ya spike, akalla yana yin candle da yawa. To kai me ya kamata kai a nan? Abin da ya kamata a yi, ka lissafa yana yin spike ɗin, sai ka shiga candle ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya ishe ka market ɗinka. Ya danganta da lot size ɗinka. Wannan kenan. Yanzu bara mu tafi next mu ga spike ɗin ne. Idan kuka duba ne spike, za ku ga cewa iya nan ma da ya spike ɗin ƙarami, amma ba kowane candle ake ba sai spike. Misali, kamar yanzu ka duba ga wannan spike ɗin yana da tsayi sosai. Wannan ma idan muka duba yana da tsayi sosai. Wannan yana da tsayi. Ya kasance spike ɗin yana da tsayi, yana da tsayi, to zai baka dama ka sami candle guda biyar. Yanzu idan kuka duba iya nan za ka ci market ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya ishe ka. Nan ma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, market ɗinka ya ishe ka. Candle guda biyar kana fita. A duk yayin da ya spike, babban spike, aka shiga. Kamar yanzu idan kuka duba wannan spike ne gashi, to ya ishe ka ka samu market ɗinka spike. Sai ka zo ka lissafa daga nan ka shiga entry ɗinka, candle ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka fita a market ɗinka. Then the next one za ka zo ne sake dubawa wani spike aka yi. Gashi an yi spike, still now what spike ya faru. Gashi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya ishe ka. Wannan kenan. Wannan strategy is very important ku samu ku gwada shi. Wanda bai da link na Deriv FX, muna da shi a wannan, zan ɗora muku shi akan description wannan bidiyon. Mutum sai ya shiga ya danna domin ya samu damar yin rijista da wannan broker ɗin, domin ya dinga samun ya candle guda biyar wanda ya ishe shi ya samu ko da ƙaramin lot size ne, misali $1, 0.5 dala 1, 0.5. Aƙalla a rana kai trading guda 10 ko 20. Iya wannan idan spike ya faru, to ya ishe ka ka dinga ɗan trading. Ya danganta da kuma lokacin da kake amfani da shi. Idan kuma kana da shi, za ka iya gwadawa. Sannan za ku iya joining Telegram group ɗinmu domin samun wasu sababbin information ɗin. Kar ku manta ne kuna tare da Kango FX. Insha Allah ko da yaushe za mu kasance muna muku sabon videos update wanda zai baka damar samun information akan boom and crash da sauran market insha Allah. To bara mu je a na gaba mu ga me ya faru. Gashi still now spike, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya ishe mu. Ga another spike, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya ishe mu. Ka shiga entry ɗinka daga nan, TP ɗinka candle guda biyar ya ishe ka ba tare da ɓata lokaci ba. Za ka yi market ɗinka cikin successful. Yanzu misali in ka duba nan spike, in muka zo muka shiga entry ɗinmu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, TP ɗinmu nan ya ishe ka market ɗinka. Wannan kenan, ba tare da me ka je ka yi tsaya waiting market ko ka yi irin long analysis ba da waye, ko dai yana da amfani, is depend da yanayin market da za ka yi amfani da shi. Amma idan kana so ka yi irin 1 minute scalping strategy ko misali short market haka, ya ishe ka kai amfani da wannan domin ka ɗan sassami entry ɗinka. In ka duba wannan ma, iya wannan ma za ka ga wanda ba babba bane, amma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ya ishe ka shi ma. And the next thing shi ma idan ka duba za ka ga gashi shi ma ya spike.
A nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, haka haka haka. Yanzu ba mu je kan ainihin yadda yake tun daga farko, current market ɗinmu da take tafiya. Yanzu current market ɗinmu ma idan muka kamar nan, idan kuka duba nan ma gashi. Amma idan ya kasance spike ɗin ƙarami yayi, misali akwai sometime zai kasance ma zai ma spike ƙarami haka, sai kuma ya tafi, ya tafi, ya tafi, sai ya ƙara yin wani spike ɗin ƙasa, an fitar da kai. So sometime idan ya spike ƙarami ka shiga, in dai ba ka san direction na market ɗinka ba, wanda za ka zo ka duba ko hour ko daily. Daga daily ka duba ka ga market ɗinka is down trend ko kuma tana ƙoƙarin juya ne, change of character take so ta yi ta juya, ko kuma a ina direction ɗin market ɗinka yake. To zai baka damar samun sauƙin gane idan ta spike ina ya kamata ina so ne tana yin spike zan iya shiga market ɗina instantly. Amma idan dogon spike ne, zai iya baka dama ka shiga market ɗinka kamar haka. Yanzu misali za mu iya jiran market ɗin maybe ta mana spike haka. To tana mana spike za mu shige ta, za ta sake komawa ɗaya. Misali daga nan za ta iya zuwa nan, sai mu shige ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ya ishe mu mu ci market ɗinmu ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yanzu da kuke gani, ga shi market ɗinmu ta yi mana spike a nan wajen, ta yi mana spike. To amma za mu yi waiting mu ga me zai, saboda spike ɗin za ku ga ba babba ba ne ba spike ɗin. Ba mu yi 1 minute, 1 hour kai. Za mu dawo 1 minute ɗin, za ku ga spike ɗin ba babba ba ne. Kun compare na baya, za ku ga cewa ƙarami ne. Gashi za mu yi waiting mu gani, maybe ya ɗan ƙara candle guda ɗaya, ya ƙara yowa ƙasa. To da zarar ya irin nan ya sake yin wani, to za mu shige shi mu ci ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ya ishe mu candle. Wannan kenan, samu ku gwada shi a cikin demo ɗinku kafin ku ɗora shi akan live account, saboda dukkan wani abu da aka baka harkar strategy kamata ya kana duba shi a demo ɗinka kafin ka ɗora shi akan live account domin ka tabbatar da ingancinsa. Da wannan nake cewa ku mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan link na register na Deriv yana ƙasan description.